Kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki ta lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala. Sannu mai martaba.
Ina dai takunka a sannu, martaba dai sakwar jinin idanu, sannu gamji bai sa ruwa da hannu, maganin abari kar da ma a somawa.
Safar jinin idanu mai martaba sarkin dala. Gamji bai sha ruwa da hannu. Kar ma a soma dai sarkin dala.
Gaisuwa ga sarkin dala.
Allah ya ƙara.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Hajiya Jamila.
Na'am mai girma Wambai.
Hajiya Jamila, ya na ganki da sanyin safiya, ko dai Alhaji ɗan kasuwan ne yau ma?
To, Alhaji ɗan kasuwa ne ai ya aiko ni mai girma Wambai.
Da kanshi?
Da kan shi.
Me ya ce miki?
Yanzu mun riga mun yi abin nan na maganar sarautar nan mai girma Wambai. Ko ba haka ba an ce za a naɗa shi kuma sai muka ji abu yana ta neman ya sauya akala, kuma kaga Alhaji gaba ɗaya yanzu ba hayyacinsa yake ba, shi yasa ya taso ne ya ce in zo da farar safiyan nan in ji me yake wakana. Ka ce idan ya zo da motar shi aka ga motar shi a ƙofar gidanka za a ce wata ɗan ƙulla ce ko?
Haka. Ƙwarai.
Kuma kai da kanka ka zo gida an gama maganan nan ko? To amma ya aka yi mana ranka ya daɗe mai girma Wambai, ya aka akala ta canja haka?
Hajiya Jamila, barinki ne ki ƙarasa. Abin da yake faruwa, ni kin ga ba ni zan naɗa hakimin nan ba. Ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda ake naɗawa.
To amma ai na ga kai ma kana duk da ka ce min kana ɗaya daga cikin wanda ake haɗawa, amma kuma ai kana da ƙarfin ji ko?
Yanzu baki san me yake faruwa ba, kin san me yake faruwa Hajiya Jamila?
Mm
Har cikin gida na shiga, gun tangaran na je mun yi magana da ita kan naɗin nan dole sai an yi shi.
mm.
A'a to ya kun kawo kuɗinku da abubuwa, duk kuɗinku fa yana gurina fa.
Yawwa, ni ma abin da na gani
Kar ki damu, magana naɗin nan ajiyan dala dole sai an muku.
mm. To alhamdulillah. Na ce in ma mai martaba ake so a ba wani abin ai na ga sai a bayar ko ba wani abin ba ne.
A'a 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 Hajiya Jamila, ai mai martaba ba za a bashi wani abu ba. Gun nawa dai da kuka saba kawowa, ku ci gaba da kawowa. Kuma mai martaba ai aminin Alhaji ɗan kasuwa ne.
Haka ne.
Classmate ɗin shi ne, ba ki manta tare suka yi karatu, suka yi jami'a, suka yi kuma kin ce ku bashi wani abu? Duk da dai a fada ba wani abu ne in kun bayar, amma dai ku biyo ta hannuna. Tunda kun gani ne zan muku tsani a shiga wannan sabgar.
Haka ne. Mm.
Ki ba a hankali fulanin nan ke ma fulanin ajiyan dala.
To ai ni ma kaga ina so in zama Fulani, shi yasa kaga dole hankalinmu ya tashi da ni da Alhajin.
Ai da kin koma gida ma kawai duk wayannan 'yan aikin su ce miki fulanin ajiyan dala.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Eh.
Na ce mai girma Wambai, tunda kaga an yi naɗin wancan ranar Juma'a ko, to yanzu rana ita yau kana ganin Alhaji zai iya shiga tabbacin a naɗa shi shi ma?
A'a ban miki alƙawari ba.
A'a.
Wai tsaya Hajiya Jamila, me yasa kika damu ma sai an yi naɗin nan? Ni ya kamata in ji na fi ki damuwa.
A'a, mu ne ya kamata mu fi ka damuwa da ni da Alhaji.
Saboda me yasa kika ce haka?
Mu fa muke so a naɗa mu fi sabilillahi, eh?
Hajiya Jamila, kin san da sanin cewa kuna da fa wasu maƙarƙashiya abu, ba kwa tausayawa talakawa. Zalunci kuke. Ni ɗin nan dai ni nace zan yi uwa in makarbiya abin nan, amma kuma kin zo kina min maganar nan. Haba Hajiya Jamila.
La ilaha illallah, kaga mai girma Wambai, harkar zalunci ake yi, muna maganar sarauta kuma sai ka jefe ni da harkar zalunci fi sabilillahi.
To ai Hajiya Jamila ke ce muna maganar nan kin zo kina, kin san dai kuna yin zaluncin nan.
A to waye ma baya zalunci fi sabilillahi, sai dai na wani ya fi na wani.
A'a to kuma ba haka kuke ba kuma na ban gane na wani ya fi wani ba.
A'a to kai dai ka san kawai dai abin maganar da yanzu mu tsaya za a yi mana dai naɗin nan ko ba za a yi ba. In kai ma kuɗin kake so a ƙara maka sai an ƙara maka, ba wani abu ba ne ba.
To shine tun ɗazu maganar da nake muku, kun zo da wani abin ko haka kika zo hannu na dukan zani.
Mun zo da wani abu amma sai ka tabbatar min da za a naɗa mijina ko kuwa yaya.
Na tabbatar miki, amma ba ranar Juma'a ba.
Ranar yaushe?
Za mu yi magana yau in na shi zan je zan ƙara samun mai martaba. Ke baki san abubuwan da suke faru, mu muka har council fa aka yi fa da ni da mai girma Galadima da mai girma Waziri. Wai ni mai girma Galadima zai kora daga council ɗin nan? Da wannan ba abin bai shafe ki ba, amma abin ya taɓa ni. Da Allah Hajiya Jamila, gaba ba sai kin dinga zuwa ba.
Saboda zuwan ki ma cikin gidan nan ai akwai 'yan sa ido. Sai a dinga cewa kina ta zariya a gidana akan ai muku mu yi waya. Kina da wayan nan. Eh, muna waya da ku duk sai mu ci gaba da waya, mu ci gaba da ƙulle-ƙullen mu ta ƙasa duk ba sani ba.
Ai kana gani waya ce daga ba za ta kai mun ba, shi yasa nan kamata na ce in zo ta kanas ta Kano, ga ido na ga idonka.
Kar ki damu, ni za mu shiga za mu ƙarasa magana. Kuma yanzu ma in Allah ya yarda in kika bar nan gun zan kira shi ɗaya daga cikin hakiman namu, tun da kin gani kaɗai dai a cini nake goyon bayan ku ba zai yi ba. So ya kamata in samu wasu daga cikin mabiya da yawa a ce mun goyi bayan abin muna son a yi naɗin nan, sai mu je mu fara.
Gaskiya.
Kin ga in aka je sai su yadda, amma ni kaɗai kin ga sun mun dubu ba zan iya ba.
Haka ne gaskiya, to gaskiya.
Yanzu ma waya ta barin ɗauka zan kira shi insha Allah da kin tashi ma nan gun zan kira shi mu ji da mun kusa miki sai mu ji talban ya zami da shi insha Allah rabbi.
Joromi, Joromi, I want you to love me. Joromi, baby. Joromi, Joro. Why you know they call me? Kilo de, baby. Kilo de, Joro. I dey give you signal. Joromi. Why you know they see me? Joromi. I give you green light to tire. Joromi, Joro.
Kullum cikin jin wani waƙa.
Me ruwanki? Ina ruwanki? Ina ruwanki da jin waƙa ta?
Duk kin bikin damu mutane kin wani kunna ki ban mutane masu huta.
Ban gane na damu mutane ba, ki abin da zaki iya, ni ba na son irin wani. Kina ji mommy ta mana magana akan irin wannan, kowa ya ringa sabgan shi. Ki amma abu kaɗan ki ringa bi kina takura wa rayuwa ta, ba na son irin wannan. Na da ban huta ba ina shaƙatawa, ke kuma zaki bi ki dame ni. Gaskiya ki daina mai irin wannan.
To amma ana shigo ɗakin ki sai a fara ji da wani waƙa.
To ga a ji kiɗa, to me kike so a jin ba ji waƙa ba? Zaɓi na ne, ki zaɓa abin da kike so a rayuwanki. Ba na son shiga damuwa.
Kin gani ba ni na karzo mun ba. Dama zuwa na yi na same ki na gaya miki yaya Faisal ɗazu ya same ni ya mun magana.
Me ya ce miki?
Wai Abba ya gaya mishi mu daina kula 'ya'yan gwamna.
Ban gane ba shi wallahi daɗi haka yake nan kai ni wallahi. Me sai me kuma kai gaskiya dai.
To haka dai ya ce mun, na tambaye shi dalili ya ce shi ma bai sani ba, kuma har ya ce ma wai zai iya samun ma 'ya'yan gwamna ɗin ya musu bayani tun da
Ji daɗi zai kwafsa wani irin ya same su
A shi ya Faisal ya ce zai same su ya musu magana wai tun da abokanansa ne.
A'a, ni nake ganin Abba ba tare suka tafi Abuja ba yau ɗin nan.
Ni ma dai gane mu abin da na gani kenan.
To kuma dai amma dai kai.
Ki san halin Salim ɗin nan. Mu kuma kin ga ke kike bin Salim ke kula shi A'a, ni fa gaya miki
Ban gane ba ke kike ƙara a Shi yasa ma ran na Abba ya kirawo mu yake mana magana har ya sa ni kuka. Ke kenan kike zuwa kike gaggaya mishi abubuwan da yake faruwa kenan in baya nan.
Calm down, calm down, sister.
Dama mun rasa wa yake mana tsaya. A'a, ba wani ba wani, ki tsaya ni ki tsaya ki saurare ni, ina magana kina magana.
Ni kina ji? To.
Shine ranar da ya kirawo ni ma a gaban Ami ya fara min faɗa har sai da na fara kuka.
Gani yayi kin fara koyon wasu ɗabi'u.
Ban gane ba.
Na halin Salim ɗin.
Haka kika ce? Haka kika ce mishi?
A'a, a zahiri gani.
To tsaya, da man da ɗabi'ata. Da man da ɗabi'ata ba za a hana ni nishaɗi ba fa. Oh, shi sa kika makale wa Hamid ba.
A'a, ni fa assignment nake yi tare.
Ba wani assignment, ba wani. Ai na sani, na sani me zaki ɓoye min? Me zaki ɓoye min? Ba wani assignment, ba wani assignment. Ki ƙyale ni kawai, na rabu da ke. Ni ma ki ƙyale ni in rayuwata. Amma shi ma ya za a iya ce abu wani wannan.
Daga magana sai cibi ya zama ƙari, ni dai na tafi a ci gaba da nishaɗi lafiya.
Gaskiya ni kawai. Ba magana cibi ya zama. A yanzu zan ɗora ku da abuna inda nake yi.
Yawwa. Ke Nafisa.
Na'am.
Ina mukullin mota na?
Gashi nan fa dan Allah.
Wa ya ce ki ɗaukan mota?
Gidan gwamnati fa kawai fa na je da shi dan Allah dan Dan kawai.
Ni na ce ki ɗauka? Ba kina taki ba?
Kai na sani fa dan Allah, na je fa wani tattawa ne fa ba wanki ne fa shine fa na ɗauta ka kuma ba wani daɗewa ne ba dan Allah.
Shine za ki ɗauki tawa ko? Ina ta kanwa ki, me yasa ki ɗauka ba sai ta dama kin raina ni ba kya jin magana ta kwata kwata.
Ni ba maganar raini ba ne, ba ta da mai a motar ne.
Ba wani nan me yasa ke ai kin gama raina ni ne gaba ɗaya shi sa ma ki ɗaukan.
Ba yayi wani irin raini dan Allah, ga mu kullun ka.
Kar ki ƙara min irin wannan.
Daga yau shikenan ba zan ƙara ba.
Na ga miki irin wannan. Sannan kuma tun ɗazu ina ta neman ki. Abba ya bani saƙo in baki, musamman ma ke da baki ji. Ke Rumaisa kin faɗa mata?
Eh, na fara gaya mata, yanzu ma maganin muke ka shigo.
To ki sani Abba ya ban saƙo akan ki, ke ce wacce ke da kunnen ƙashi. Ƙanwarki ta fi ki nutsuwa ke ɗin.
Ban gane tafi ni Kuma a gaban ta kake cewa tafi ni natsuwa saboda kawai ta faranta raina.
Ta fi ki nutsuwa mana. Na faɗa ɗin. Ai shi yasa nace ta faɗa miki.
To tashi ta ba mu guri mana.
Duk da Ya za ta tashi ta baki waje.
In za ka yi min faɗa a gaban ta dole ya
Ta zauna ta je ita ma ai tana da nata matsala. Kin gane? Saboda haka ki san ko da ke bari in je in dawo, ki ci gaba ta faɗa mata. Zan je in dawo. Ki bani ki ajiye mu kullum mota na ɗaki.
Shikenan, gashi ni gashi nan ma gashi yanzu zan
Zan je in dawo. Ke kuma Professor, ki ci gaba da mata faɗa mata.
To ni me zan gaya mata? Ka san ma na mata magana ta
Zan je
Wani irin tangaya mata ta raina ni, ka san duk sallar raini ne, duk kun iya jawo mutum sallar raini.
fara mutane wani
Oh my Salim, I love you.
Barka da yamma, Your Excellency. Na ji an ce kina nema na.
Barka dai Jummai, ina neman ki.
To gani.
Yanzu abin da kika yi min kin kyauta Jummai, tsakani da Allah. Na ɗauka duk ki min shiru tukunna. Na ɗauka duk abin da zan yi za ki iya gani, abin da ‘'ya'yana za su yi za ki iya gani, duk ki binne ki bar shi a cikin ki. Me kike so ki zama? Yanzu har za ki iya ɗaukan maganan cewa yaran nan sun fita ki je ki gaya wa Excellency, kin riga kin san halin shi, in sun fita ni da shi ma ya muke yi.
Your Excellency, ai ba haka ba ne. Mai gadi ne ya ga an shigo da mota ne
To yaya Ni ba wani mai gadi, ke ce kika je kika same shi kika faɗa mai.
A mai gadi ne ya gaya musu su waye ne suka shigo da wannan mota. I'm very sorry, Your Excellency, ba ni ne na faɗa ba, shi aka tambaye ni haka ne na ce eh, a yi haƙuri, ya riga ya gani.
Da kika ce haka ne, ai kin san ya yarda da ke kenan, ya yarda da maganan ki, sai ki ce baki sani ba ko ki ce a tambaye ni, ba ni bace matar shi, me naki na shiga? Ko so kike in matsa dai in baki wurin ne ki ci gaba da zama matar?
A'a, abin bai kai haka ba, Your Excellency. I'm very sorry.
To me yasa zaki shiga wani sai ki ce a tambaye ni baki sani ba, kika san ko aikin su nayi?
Tuba nike, tuba nike.
Ni fa bana son irin wa'annan abubuwan gaskiya Jummai, kin fara wuce gona da iri.
A yi haƙuri.
I'm tired, I'm tired, wallahi zan nemi wata replacement ɗinki.
To a yi haƙuri.
Sai faman cewa kike mai gadi mai gadi, ai ba ɗaya ne a gidan nan ba, wanne a ciki waye ya faɗa mai, faɗa min shi ma in ji.
Iro ne. Ni ba ma sa abin da ya faru ba, da safe da na shigo yake gaya mu karin gaya miki abin da ya faru.
Ok, gaba ɗayan ku kun san munafunci kuka yi kenan.
A ba haka ba ne, ni ba ma sa ni kawai ina gaya mu da Allah karin gaya miki.
Idan ba munafunci ba ne, me yasa yana ganin ki zai ce kar a faɗa min? Saboda an san abin da aka kitsa ba daidai ba ne ba.
Ba haka ba ne.
Wai sai kuke daga ni har ƴaƴan nawa matsar da mu gefe a ƙyale muku ku ci garan ku ba babbaka kenan, ko me kuke nufi a gidan nan?
A yi haƙuri, a yi haƙuri, I remain royal.
Sai an maka abu a zo ana cewa ka yi haƙuri.
Excellency.
Ku yanzu rufa yaran na asiri ne ba za ku iya, kowa ya san irin abin da kuka yi, su dan fita su zagaya su dawo shikenan ya zama wani issue.
Ba haka ba ne, ya riga ya gansu ne cewa ya yi ya shigo da mota kuma motansu ne, motansu ne.
Idan ya gansu ba zai tambaye ku ba. Su kaɗai aka kera wa motan a duniya? Kwana nawa ake ana kullum gidan nan ba a rufe gate.
Motansu ne.
Ko bacci ba mai, kana bacci zaka ji an buɗe gate, wani lokacin baka sanin waye shigo, baka sanin waye fita. Duk me yasa ni da gidana ne ban sa ido in ji waye ke shigo waye fita ba.
A yi haƙuri, tuba muke.
Sai ƴaƴana za a takurawa?
A yi haƙuri.
Jummai, ni fa ban yadda da ke ba, kina da wani abu a cikin heart ɗinki fa tsakanin da kike wa ƴaƴana, ni da ƴaƴana fa. Ni fa ban gane ba fa.
To a yi haƙuri.
Look, je ki kira min Iran ku zo ga tare dukan ku biyu ku zo. Ni gaba ɗaya ban yadda da ku ba, shi ma excellence zai zo. Gaskiya na gaji da ku.
To shikenan. To wani iri abu ne haka? To wani zafi na kasa ganewa, ko in bar wani aikin ne huta, kullum sai an ci wa mutum mutunci akan saboda mutum ina neman hakkinsa. Haba. To ai ya riga ya gansu, to ya zan yi?
Mai girma Wambai.
Alhaji ɗan kasuwa.
Ai dama ina shirin ma fa dama fa in neme ka in zo, saboda kwana biyu tunda na ji ka ban ji ka ba, to kuma nake ta ƙoƙari, kuma mun haɗu da mai martaba mun tattauna wasu batu. To sai nake ƙoƙarin ka san ku ne fada ai.
Haka ne.
Wambai ai ku ne fada Wambai.
Ah, Alhaji ɗan kasuwa.
Na'am Wambai.
Maganar ka ta naɗi fa tana nan.
Wannan dai naɗin sarauta kenan da ake so a yi.
Ka turo min iyalinka Hajiya Jamila. Eh, ta zo ita ma mun yi magana da ita, kuma dai gaskiya magana ɗin nan fa sai fa ka tashi tsaye.
To wani irin tashi tsaye kuma ni da nake da mai martaba?
Yau mai martaba kuma mai martaba zai iya yin abu shi kaɗai ne, ai duk sai da sahalewan mu. Haba Alhaji Ali ɗan kasuwa.
To tunda ba ga ku muna kallon muna tare da ku ba kuma dai ai babu wani abu ni dai a tunani
Kar ka manta hakimi fa za a yi maka fa. Ajiyan dala fa.
To amma dai duk da haka Wambai, ni a gani na tunda ku kuna fada. Ga ku a fada. To ai ni ina ga mai martaba. Ka san yadda muke da mai martaba kuwa?
Wato ina ga Alhaji Ali ɗan kasuwa baka shirya na ɗin nan ba.
To yanzu me kuke so a yi?
Ka kawo kuɗi mana. Ka taɓa ganin an yi wa mutum sarauta bai da kuɗi?
To ni fada yanzu- To mai girma Wambai, akwai saƙo da na turo Hajiya Jamila.
Na turo saƙo ya zo, kuma dama na samu labari an ce an tantance babu ni. Shi sa na turo Hajiya.
Haka.
Duba da kaga ita ce ta ƙarƙashin ƙasa za ta zo a tattauna kuma saƙo ya ishe ku. Kada dai saƙon bai zo.
A'a, tsaya ka ji, saƙo ya zo. Kuma ma ni a nan ma zan ƙara jan hankalinka.
Na'am.
Ka daina barinta tana zuwa gida saboda in sa ido.
Ganinta da ake tana gifta.
Eh mana.
Yanzu san Hajiya ce ita ma fa akwai ta ne Hajiya.
Yanzu duk wata mu'amala da zamu yi da kai Alhaji Ali akan nan ba. Ka turo min ko kuma in zo har gida ko in turo zagi a zo a karɓar mun.
To ai ni ka san account number ne na fi wani lokacin kuɗin ne na fi son in gansa.
Ni ma na fi son su zahirin.
To yanzu abin da za a yi, mai girma Wambai. Za mu duba, za mu tattauna, ya kamata dai a san abin da zai, amma ku jajirce.
Tsaya ka ji, tsaya Alhaji Ali. Me za ka duba?
Ku jajirce sarautar nan ta samu, za ku sha romo.
Yanzu ka kawo wani abu dai. Eh, ka ƙara kawo wancan, akwai abin da zamu yi ba. Hakiman nan duka sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya.
Yanzu dai tun da kai kaɗai ka zo, to mai girma Wambai, ai kana da account, dala account ko?
A mu muna da account mana.
To zan aika saƙo cikin wannan account ɗin, akwai tirela ɗaya ta taliya. Zan kuma aiko ta a kawo ta. To in ya so dai a jajirce a ga cewa wannan sarauta ta samu.
Yanzu kai magana. Kuma Alhaji Ali, mu wannan abin da kake bayarwa ba mu muke amfani da shi ba.
Eh, amma dai duk da haka ai mai girma Wambai, ai muna ganin dai wannan abun shi yake nuni da cewa kuna tallata mu a gurin talakawan, ku ce ga irin abin da za to ku gaya musu wannan ma fiye da shi za a samu in muka samu wannan a yankin masarauta kuma muka samu hakimci na wannan birnin Dala.
Ko to yanzu dai ka ci gaba da addu'a. Kai ci gaba da addu'a, ina gaya ma abin nan sai mun tsaya tsayin daka. Abin da yasa ka ji nake ta ce maka dage da addu'a. Kar ka ga kuna wai irin mu'amala da mai martaba kusa da kusa. Ba shi yake naɗawa ba, sai council ta tantance mun
To wai tsaya Wambai. Su waye da waye ma dai council ɗin da suke tantancewa?
Yo ai kamar yadda ka sani ne, akwai Galadima, akwai waziri, ga ni kuma da kuma ɗan sauran hakimai su sarkin dawakin tsakar gida da mai tuta duk ga.
To yanzu abin da za a yi, ka bari za mu haɗu.
Eh?
Zan sa maka wannan saƙon a account ɗinka.
To.
Sannan kuma tirela ɗaya ta taliya.
Ta talakawa.
Eh, zan sa a aiko ta.
To madalla.
Da abin da ake ciki kuma za ga me ya dace duba da masu mana kafar ungulu.
Hajiya Jamila dai ta daina zuwa.
Zan san abin ai ka san Hajiya ce, ka san.
waya da ita ko Ita na ga kamar ta fi ka san
A ya za ka ce ta fi ni san sarauta kuma?
Ko ita za a yi wani ɗin ne ba kai ba.
kuma Kar ka shiga cikin kuma a ba wan ba kuma ku kuna haka kuma.
A to kuma iyalinka kuma.
To ai su ai ka san iyali ai abin wannan ne, mu dai bari din mu.
To shikenan, shikenan.
Iro! Iro!
Na'am.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
To Iro, dan Allah ni na kasa gane wani halin da ka sa ni a ciki. Kaga Her Excellency sai fada take ta, sai fada take ta wai ba ke da kace mu ga yaran nan sun fita jiya.
To ta yi faɗan mana tsakar dare, yaro mutane sai ba za ku zo sai tsakar dare mutane suna bacci su yi faɗan mana.
To gaskiya faɗa take ta ce wai za ta salame mu.
To ta sallame mu mana, abincin mu ai yana wajen Allah, ba ruwan mu.
To an ce to mu je Hajiya, Her Excellence tana neman ka.
Mu je menene? To yanzu wayannan yaran yanzu mu dan muna aiki a ƙarƙashin su.
Ni da ba abin ba ruwa.
To yanzu shikenan, saboda muna yaran ba ji suke ba. Ke yaran nan kin san ba sa ji, amma muna aiki dan muna aiki a ƙarƙashin su, ai Allah ne yake ba da komai, ba ko ba mutum ba. Saboda haka in ma sun saki da Allah ki rabu su, in ma sun sallame mu zai sallame mu.
an ci wa mutum Albashi ma ba da wuri ake bayarwa.
To su je kas, wallahi ba ruwa na ma, ni daga yau ma ni wallahi ba zan ma ƙara buɗe a tsakar dare ba.
Gaskiya na
Shikenan magana ta ƙare, ki je ki gaya musu ba ruwa na ni. Shikenan magana ta ƙare, wallahi ba zan tsaya, ni ba zan tsaya ina wani abu. Ba wani abun nan da za mu tsaya muna yi, ba za mu tsaya muna.
Excellency tana tare da wasu, bari mu dan jira ta, bari mu gani.
Sai ka tsaya kana wani ɓata mutane lokaci dan me haka? Ai ba za a tsaya ana wani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Come.
Your Excellency, ga Iro ya zo.
Ranke daɗe, barka da warhaka.
Barka dai Iro.
Ya gida ranke daɗe?
Lafiya kalau Iro, wai me yake faruwa a gidan nan ne?
To ranki daɗe, abun ne dai sai mun kwanta bacci sai yara su zo suna bubbuga ƙofa ƙarfe 2 na dare, ranki daɗe. Kuma mutum ya riga ya ɗan huta da rana, bai huta ba da daddare ma kuma, ranki daɗe.
Wait, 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 sai kuka ga kenan ya dace ku kwashi duk abin nan da yake faruwa ku je ku gaya wa Excellency saboda ku raba shi da 'ya'yan shi, ko kuma me kuke nufi? Idan duk abin da suke ai na sani, ko kuma in kun ga ba kwa son abin da suke, ni ba za ku iya zuwa ku same ni ba? Ni nake zaune a gidan fa. Duk abubuwan nan da ake ba za ku iya rufa musu asiri ba, sai dai jira kuke kenan da ya zo ko menene. To ni ban sani ba, kila wata rana ni kai na sa min ido kuke kuna kwasan bayani kuna faɗa mai, kawai bai taɓa tunkara na ya faɗa min ba ne sai wannan da ya fito.
Allah ya huci zuciyar ki, ranki daɗe. Wannan a gaban Excellency aka yi, ya gani da idansa.
A'a, kaffa ku ce min a gaban shi akai, baya nan, saboda duk ina ganin abin da ya faru shiru na yi, ba a gaban shi akai ba.
Allah ya huci zuciyar ki, ranki daɗe. Excellency ya gani da idansa, na ce masa Salim ne da shi.
Ni fa kana ƙara ɓata min rai kana cewa ya gani da idon shi.
Tuba nake, tuba nake, ranki
Kawai ka yadda cewa kun ɗauki labari kun faɗa mai.
A yi haƙuri, Your Excellency, we try all our possible best.
To, shikenan, ranki Shikenan, ranki
Ni na fi son ku faɗa min abin da ke cikin ranku game da 'ya'yana.
A'a, babu komai, ranki.
Ba gidan ubansu ba ne nan?
Gidan ubansu ne.
Ba 'ya'yan gwamna ba ne ba?
'Ya'yan gwamna ne, ranki
Wani wani gari ne kuka taɓa zuwa kuka gani ana takura wa 'ya'yan gwamna?
Babu, ranki daɗe.
To su ma dan haka ku ƙyale su, dan su ba za a kore su daga gidan nan ba, sai dai ku a kora ku.
To yanzu ranki daɗe, idan Excellency ya gani cewar waye ya shigo
Ku ce na ce a zo a tambaye ni, ni ce mai gidan, ba ku ba.
Allah ya huci zuciyarki, Allah ya huci zuciyarki.
Ha'a.
Tuba muke, ranki daɗe.
Banda abin ka Iro, yanzu ko menene ya tambaya sai an faɗa mai? Idan ya ce ma motar gani yayi tasu ce, ba za ka iya cewa wani ba ne ba? Kwana kuke fa kuna buɗe gate ɗin nan kuna rufewa, wasu ma bana sanin su waye suka zo, amma sai dai fitan su ne kaɗai ya tsole muku ido.
Haka yake, ranki daɗe, amma ranki daɗe, a gaban Excellency aka yi irin wannan abun, shine ya gani da idansa. Mun buɗe ƙofa, ina buɗe ƙofa ya gani, kuma kin ga da CCTV a ɗakin sa, ranki daɗe. Yana ganin kowa.
Da CCTV hangosi ya ciki ya ce maka ya ga kalan kayan da suka sa suka fita, sai ku ce musu wani su kaɗai wai aka kera wa motocin nan ne? Sai ku rinka cewa wai su kaɗai ya ga mota, ya ga mota.
Gaskiya ne.
To ko ni yanzu na wuce su a hanya ba zan san su ba ne ba.
Haka ne, ranki daɗe.
Dan ni ba takura wa 'ya'yana nake ba, na sa musu ido.
Amma
To ba wanda zai shigo gidana ya takura min.
Gaskiya ne, ranki
Ina ganin ka kai kamar duk kafi sauran, ina ganin zan haɗa kai da kai.
Tuba nake, Tuba nake.
A'a, to kai ma kayi na ƙarshe.
A yi haƙuri, Your Excellency.
This is the last warning da nake so duka in baku, ba ku ba har sauran na ƙasa waɗanda ba su san abin da ya faru ba.
Tuba To, To,
Na baku umarni ku je ku faɗa musu abin da ya faru.
To.
Ba na son wani ya ƙara takura wa ɗana.
Insha Allah.
Ko ‘'yata.
In Allah.
To ba ma su ba, idan suka kawo wasu cikin gidan nan ba na son ku kalle su, balantana su.
To shikenan.
Duk abin da Excellency ya zo ya tambaya, a ce ya zo ya tambaye ni, ni ce mai gida.
To shikenan, an gama, in Allah yadda an daina taku. Ni daga yanzu ma duk wannan ma na ga zai takura Salim zan gaya miki. Allah ya huci zuciyarki.
Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarki.
Rigingimun siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalina wallahi ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya, ba mai korafi akan mulkin ka.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya, ba mai korafi akan mulkin ka.